Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 65.
Yana jin yadda suka kwashe da wata muguwar dariya su biyun, kafin ta kashe waya ta ajiye tana cewa, "Ma'o amarya, ma'o amarya, ai yau tukwicin yallaɓai daban yake na wannan labari. A rada sai na kai shi duniyar daɗi na dawo da shi. Ke yau ko sunansa ba zai iya tunawa ba. Bari na je kar a riga na faɗa Bashir labarin nan, dan ina fitowa na ga shigowar motarsa, ƙila yanzu ya taso daga aiki." Ta fice abinta tana dariya, ko lura da yadda na yi suman zaune ma ba ta yi ba, ta ƙara gaba abinta. Ita ƙaddara aure, mutuwa da haihuwa, abu ne da yake kasancewa a lokacin da Allah ya nufa, ko ana so ko ba a so. Alƙawarin Allah ya cika a lokacin da kowa bai yi zato ba, Ma'u ta zama matar Yusuf. Tabbas haƙuri yana ta da rabo, daren daɗewa. Haka zalika sau tari abin da muke so yakan zamo ba alkhairi ba ne a rayuwarmu. Ko a iya nan ma na ajiye alƙalamina, na tabbatar da saƙona ya isa inda ake so. Amma mu je zuwa saura ƙiris. Wannan saƙon marubuciya kenan.
Yusuf ba zai iya misalta irin murna da farin cikin da ya tsinci kansa a ciki ba, jin abin da Ma'u ta faɗa. Hasu kwana ya fice daga gidan, yana shiga motarsa direba ya ja suka tafi. Dan kafin su fita daga gate ɗin estate ɗin su Ma'u, ya rangaɗa Alhaji Ƙarami waya, dan baya so ya ɓata lokaci, balantana ta da ta canza magana. Dan ya san ko da a ce abin da ta yi niyyar gaya masa kenan, to Juma'a da ta yanke har da ta goma shan ɓacin ran da Bashir ya saka ta. Sanda ya gaya Alhaji Ƙarami magana, sai ya zama na tsakaninsa da Yusuf ɗin har an rasa wane ne ya fi wani farin ciki. Nan take ce masa ba matsala, ya gaya mutanensa idan sun shirya gobe su je, yanzu zai kira baffansa ya sanar masa. Lafewa ya a jikin kujerar mota yana wani sakin murmushi ransa fes, jinsa yake kamar wanda aka yi wa bishara da aljanna. Tabbas ya yarda mahaƙurci mawadaci, kuma Allah shi ne mai yi a sanda ya so, ba a saka shi ba kuma a hana shi. Hajiyarsa ya fara dannawa kira, dan da ita ya kamata ya fara raba wannan abin farin ciki. Dangin biyu ta ɗaga cikin kamalalliyar muryarta ta dattijai, ta yi masa sallama. "Hajiya, barka da dare. Albishirinki Hajiya," ya faɗa a jere. "Barka dai baban gida. Wani abin farin cikin ne kuma haka ya faru da har murna ka ta gaza ɓoyuwa? Ko ta ƙaddama tikitin takarar taku ce ta ƙare, ka yi nasara?" Ta faɗa a sake daga jin ta irin mutanen nan ne masu sakewa sosai da yaransu. Wani murmushi ya sake kamar yana gabanta kafin ya ce, "Wannan ai ba komai ba ne akan wannan albishir ɗin Hajiya. Ki canka da kanki, wani abu ne kike zaton zai sa ni farin ciki haka?" Ta yi shiru, can ta ce, "Asma'u, na san dai a yanzu idan ba zancen takara ba, to sai dai ita ɗin. Na san dai wannan su ne manyan burukanka a rayuwa." "Kin canka Hajiya. Yau Ma'u ta amsa da kanta, ta bani damar na tura magabata a ɗaura mana aure wannan Juma'ar mai zuwa. Da haka Hajiya ki gaya su Baba Sule, idan zai yi gobe idan Allah ya kai mu su je. Zan tura miki da lambar babban yayansu, sai ki bashi su magana idan sun je neman auren." "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Baban gida, kaga abin da nake gaya maka ko? Ita rayuwa ka bi ta a sannu. Duk yadda ka so da faruwar abu, idan Allah bai kawo shi ba haka zaka haƙura. Yanzu ka gari ba haƙuri ko? Allah ya tabbatar da alkhairi ya sa yin na Allah ne. Na yi murna, na yi murna baban gida. Allah ya sa za a yi da mu. Bari na kira kawun naka yanzu kuwa na sanan masa. Na tabbatar shi ma zai yi farin ciki da wannan al'amari. Don ko shekaran jiya da ya zo sai da ya min ciwon baki akan zancen aurenka. Ya ce wasu da yawa ma ba su yarda kana da aure ba. Kowannen zai iya kawo maka tangarɗa a cikin tafiyar siyasarka." Hajiya ta faɗi cikin tsananin murna. "To ai yanzu ciwon baki ya ƙare Hajiya insha Allah. Ki dai kira shi yanzu dan Allah, ku yi magana a samu goben aje." "To sarkin zumuɗi, gobe ai yayi wuri, ina laifin ko zuwa jibi?" Ta faɗi cikin tsokana. Da sauri ya tare ta da cewa, "Haba Hajiya, wani irin jibi kuma? Juma'a fa ta ce a ɗaura aure, kuma yau Litinin. Ni dai gara su je goben a yi komai. Mansur yana nan duk abin da ake buƙata a karɓa a hannunsa kafin na shigo." "To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Bari na tura a yi mu magana da kawun naku. Na san yanzu yana waje tunda ba a daɗe da idar da sallah ba. Bai ci a ce ya tafi gida ba." Da haka suka yi sallama, shi murna ita murna. Ranar ƙarya bacci, duk iya sata saka ya ga Yusuf ya ƙyale. Dan kwana yana sallah yana tasbihi da nuna godiyarsa ga Allah bisa cika masa wannan babban buri na rayuwarsa. Gani yake ko yanzu ya mutu ya samu farin cikin da ya daɗe yana kwaɗayi. Ma'u ta amsa soyayyarsa, ta yarda da shi a matsayin mijin da za ta aura. Ƙarfe 12 na washe garin rana, Ta kafa tarihin da ko a hasashe bai taɓa hasaso faruwarsa a rayuwarsa ba. Suna zaune gaban shugaban ƙasa a lokacin, tattaunawa ce mai matuƙar muhimmanci suke saboda yana cikin kwamitin tsaro na ƙasa gaba ɗaya. Hankalinsa rabi ne akan tattaunawa da suke, inda ya kasa rabin a jiran tsammanin sakamakon neman auren da aka tafi masa. Kunnensa makale da Bluetooth yana sauraron duk abin da ke faruwa a can kuma gidan Baffa Isiya, saboda sai da ya jaddada a kaninsa da aka tafi da shi akan suna zuwa ya kira shi a waya, yana so ya ji duk abin da aka yi. Kar ma su je su ce a ƙara lokaci akan abin da ya gaya musu. Sanda ya ji an fara karanto siga tsakanin Baba Sale wakilinsa da Baffa Isiya wakilin Ma'u, sai ya miƙe tsaye cikin tsananin mamaki. Haka mutanen da suke zaune tare da shi gaba ɗaya suka saka ido suna kallon sa, dan dama tuni sun lura da hankalinsa baya akan abin da suke yi. Bai san lokacin da ya sulale ya sujada a inda yake ba ta godiya ga Allah, lokacin da ya ji wani da bai shaida muryarsa ba yana jaddada ɗauruwar aure tsakanin Yusuf Suleiman Wunti da Asma'u Abdullahi Tukur. Sai gani aka yi hawa yana ta tsere akan fuskar shi. Abin dariya abin takaici, fuskarsa shaɓe-shaɓe yana hawaye kuma yana dariya yake gaya masa abin da ya faru. Nan da nan suka hau taya shi murna, dan duk wanda ya san Yusuf ya san Ma'u. Kai ko mace mai sunanta ya haɗu da ita, sai ta ci wannan daraja, sai ya karrama ta. Dole ya datse mitin ɗin ya fice suna ta tsokanarsa. Ya dinga neman layin Asma'u ya gagara samunta, sai mai yadda aka kiran ga Alhaji Ƙarami. Suka haɗu suna ta jimami, dan tuni Malam Kabiru ya kira ya zayyane masa. Dan shi ne ummul aba'isin da suka sake famfa Baffa Isiya akan a ɗaura kawai, to me za a jira? Wato yaya na san halin Asma'u sarai, shaƙiyyar yarinya ce. Wato ainihin ɗazu da safe ta kira ni. Daga muryarta na fahimci ta kira ta yi min shaƙiyancin nata ne, sai ne kamar ban gane ba. Tana ta wani hanya hanya, ainihin da na ga za ta ɓata min lokaci, kawai na ce mata mun kamo hanya. Ai gashi ma har baƙi sun iso, ainihin idan sun tafi zan kira ta. Alhalin a lokacin ina shan shayi ne da khubza, ko shiryawa ban yi ba. Bayanin da yaya Kabiru ya yi wa Alhaji Ƙarami kenan. Da yadda Yusuf ya so ya daure, kasawa yi. Dole ya yanki tikitin komawa Legas na ƙarfe 6 yamma. Ba zai iya ba, yana buƙatar ganin Ma'u a yau. Ya rungume ta a jikinsa, ya kira ta da matarsa, halalinsa. Aure ya bashi ita yanzu, yana da dukkanin wata cikakkiyar dama da iko a kanta. Wai, daɗi kashe shi, shi Yusuf yau ya zama angon Asmi. Yana hanya zuwa airport Inti ta faɗo masa a rai. Da yafe kansa yi, don a daren jiya ya so ya shaida mata magana auren da zai yi. Sai gashi abubuwa sun zo ta yadda babu wanda ya zaton faruwarsu. Lambar da ta Amerika ya daddana ya kira, amma aka ce masa a kashe take. Sai da ya haɗe wani abu da ya taso masa na ɓacin rai akan wannan ɗabi'a ta Binti, da san bata ɗauke shi da ƙima ko mutunci namiji ba. Ya tabbatar ta tafi wata ƙasar ne ba tare da neman izininsa ba. Ko da yake abin da aka saba ne ai. Idan har ta gaya masa za ta je wani guri, to kuɗi ne ba ta da shi, tana da buƙatar ya bata. Lambar mahaifiyarta ya nema, har zai danna ya tana da a cikin watan nan da aka shiga akwai bikin ƙanwata da suke uba ɗaya da za a yi a nan Najeriya. Za ta iya yiwuwa sun taho bikin ma, shi ne ba shi da ƙima da za ta sanar masa. Sai ya canza akalan kira zuwa lambata ta Najeriya, cikin sa'a kuwa ta shiga. Sai da ta ƙara ringin ta katse, ya sake kira. Tana dab da yankewa ta ɗaga cikin muryar bacci ta ce, "Hello sweet. Inti za ki taho Najeriya amma ba za ki sanar da ni ba? Me yasa kike? Ai ka ga halinka sweet. Ƙorafi, ƙorafi, ƙorafi. Ba ka da aikin yi sai an maka ƙorafi. To idan na gaya maka zan zo me za ka min? Ba na son takura ne. Na san ina gaya maka za ka zo ka fara damun mutum da jarabarka, shi yasa ma ban neme ka ba." Inda ta yi saurin katse shi. Shiru kawai yana jin ta. To me ma bako a cikin halinta ne wai? Shekara 7 ai sun zama jiki. Sai dai ya mata fatan shiriya idan tana da rabo. Tunowa da abin da ya sa ya kira ta ya saka shi sakin wani murmushi. A idansa yana hango Asminsa, yana ayyana irin albarkatun da zai ɗiba a jikinta. Don ko ba a faɗa ba, daga kallo ka san Asmi irin matan nan ne da Allah ya wadata su da komai. Ma'ana kyau na zahiri da na baɗini, wanda ya same su, sai dai ya yi ta sujjada yana gode wa Allah. Sai mutum ya yi magana ka fara fushi kuma. To jiya fa na zo, ban taho da Asmi ba ne, shi yasa ban kira ka ba. Kuma kaga hidimar biki za mu fara saura sati ɗaya, ina da buƙatar na samu hutu saboda kwalliya ta yi kyau. Yayin da ta faɗi cikin shagwaba. Ba fushi ne ba, ai ba kya laifi ‘yan mata. Ya kamata kam ki huta ki yi kyau sosai kin ji? Dama ina so na gaya miki ne. Kin tuna magana da muka yi kwanaki ko? Wace magana?
Ka san ni fa ban fiye riƙe abubuwa marasa muhimmanci da ba su shafe ni ba. Haka ne, to magana aure na da na miki, ya faɗa bayan da ya ja numfashi yana jinjina halin matarsa a ransa. Oh, wai wannan magana? To ai tun lokacin ni na gaya maka ba ni da matsala da wannan. Kawai dai ka tabbatar idan ka tashi aurenka, ka sami classy mace wadda idan aka nuna ta aka ce mijinmu ɗaya da ita, ba zan ji kunya ba. Kuma za ta kula min da kai da kyau sosai, shine kawai ni damuwata. Inti kina so na kuwa? Ya faɗi cikin tsananin mamaki, saboda bai yarda ba duk sanda take gaya masa. Gashi yanzu ta sake maimaitawa. Anya yarinyar nan ta san abin da take yi ma kuwa? Ina son ka mana sweet, me yasa kake tambaya? Ta faɗi ba tare da damuwar komai ba. Ba komai. Kin tuna Asma'u? Takwara Asmi wadda kika kai ta gurinta a Lagos. Ba zan iya tuna ta ba saboda ba ta da ajin da zan tsaya na kalle ta har ma na gane kamanninta. Ta faɗi a yatsine. Ya murmushi mai sauti kafin ya ce ko? To ita zan aura, ko na ce miki ma an ɗaura. Dan yau aka je tambayar min aurenta sai kawai aka ɗaura auren gaba ɗaya. Haka iyayenta suka gaji da ita? Lalle, me yasa Nigerians kwata-kwata ba su da lissafi ne? Sai ka ce ana neman kai da ita? Da kyanta da komai daga zuwa tambayar aurenta, kamar wata tsohuwa za a ba da ita babu jan aji? Gaskiya an cuce ta wallahi. Inta ta faɗa, ranta a sake babu alamar wai mijinta ne ya ce mata ya ƙara aure, balle abin ya ɗaɗa ta da ƙasa. Dariya ya fashe da ita, jin wai babu jan aji babu komai aka ba da ita. Cikin siga tsokana ya ce mata, to ai abin da gani ne. Idan kin manta na tuna miki, ke ma fa kina gani na kika rikice kika ce wa daɗi idan ba ni ba sai dai ki faɗa rijiya, haka babu jan aji babu komai aka bani ki. To ita ma yanzu kin ga sai aka bani ita. Ko ma dai menene ni zan koma bacci na. Da ka san wannan magana ce ma ai da text kawai ka mun. Allah ya sanya alkhairi, ka gaya amarya ta kama min kai da kyau sosai. Ina son ka, sai an jima. Tana gama faɗin hakan ta kashe wayar. Murmushi ya riƙa saki, wato ta kowane ɓangare inta babu abin da ya shafe ta, ita dai kanta kawai ta sani. Ta yi wanka ta yi kwalliya, yau tana wannan ƙasa gobe tana waccan, shi kenan abin da ta sa a gaba. Babu zancen wasu haƙoƙin aure, balantana ta zauna tana kishinsa. To Allah ya kyauta. Har ya shiga jirgi yana ci gaba da gwada layin Ma'u, yanzu ko tana shiga ɗaga ne ba ta yi ba. Jikinsa ya yi sanyi, dokar sashen da ya taho da shi ya yi ƙasa. Bai san wace tarba zai samu a gurinta ba. Da amincewarta aka ɗaura auren nan, ko kuwa ita ma mata ta aka yi irin yadda abin ya zo masa. To koma dai yaya ne, aure ya ɗauru ba saki ba yaji. Duk abin da za ta yi sai dai ta yi, amma ko duniya za ta taru bai ga abin da ya isa ya kashe auren nan ba. Yana sauka a Legas kai tsaye gidanta ya wuce, don dama direbansa na airport yana jiransa. Tun daga ƙofar gidan yana iya juyo hayaniya daga ciki, sai dai baya gane abin da ake cewa. Gwangwasawa ya shiga yi, amma shiru ba a buɗe ba. Sai ya koma mota da sauri ya ɗauko wayarsa da ya bari ya shiga kiran layinta. Cikin sa'a ko yanzu ta ɗaga. Bashir. Farka ya gan shi a kan gadon asibiti, ga ledar ƙarin ruwa da aka saka masa har ta ƙare, jini ya fara tafiya. Da sauri ya zare ta, don shi kaɗai ne a ɗakin babu kowa. Ya zura ƙafafunsa ƙasa da niyyar tashi, yana yin ƙura a kansa ya sara, ya saurin koma kan gadon yana dafe kansa da hannu biyu. Sannu, ka tashi kenan. Wata siririyar nurse ta shigo ɗakin ta faɗa cikin harshen Turanci tana ƙara sa kusa da shi. Hannunsa ta kama ta duba, ta ga ya cire ruwan, sai ta mai da hannunta kansa inda ya dafe tana cewa kan yana ciwo ne? Ka kwanta tukuna na duba ka, bai kamata ka tashi zaune ba dama, sai jikinka ya ɗan ƙara daidaita. Sai da ta je ta yaye labulen wundan, haske ya ratso ɗakin, abin da ya tabbatar masa da cewa safiya ta yi kenan, kafin ta dawo ta hau auna BP ɗinsa da su pulse. Duk tana yi tana rubuta. Bayan ta gama ta kalle shi ta ce har yanzu jininka bai sauka ba mista. Kaga kwanta, bara na je na kira likita, ina zuwa. Ta juya za ta fita. Da kyar ya buɗe bakinsa da yake jin kamar muryarsa ta tafi gaba ɗaya, ya ce mata ina so ne sallah. Ka yi haƙuri, yanzu likita zai zo. Ta ja ƙofa ta yi waje abinta. Kwanciya ya kansa na bala'in sara masa. Zuciyarsa kanta wani irin bugu take pat pat kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Gashi gaba ɗaya ma duniya juya masa take. Me yasa tun da ya rasa Ma'u ya rasa kwanciyar hankali ne a rayuwarsa? Yana nan kwance har nurse ɗin suka dawo tare da likita. Dattijo ne ya manyanta. Nan da nan ya rufe Bashir ɗin da faɗa, dan sanda suka shigo ma gaba ɗaya ya yi zurfi a tunani. Likitan na yi masa magana san bai ji ba, sai da ya taɓa shi kafin ya firgigit ya farka.
Da girmanka da komai kake abu kamar wani ƙaramin yaro? Ta ya kake tunanin zaka samu lafiya bayan ana ƙoƙarin ganin jikinka ya sauka kuma kana ƙara saka kanka a cikin tunani? Ko ma me yake damunka yanzu ai ajiye shi zaka yi, ka ji da lafiyarka tukunna. Amma kana nema ka kashe kanka a banza da tunane-tunane? Haba mana, mutane ku riƙa yi wa kanku faɗa mana. Shi dai Bashir ya yi shiru har ya gama duba-dubansa, ya ce wa nurse ɗin ta kama shi ta kai shi ƙofar banɗakin da ya ce zai shiga. A cakule ya ce masa zai iya. Haka ya daure yana bin bango ya shiga, dan duk takun da yake ji yake kamar ana kwaɗa masa guduma a kai. Sai da ya sallah asuba da ta kubce masa don lokacin kusan 9 na safe kenan. Yana zaune yana lazumi, rabi kuma tunanin Ma'u yake da yadda zai biya gyara kwabarsa. Amira ce ta faɗo masa a rai da jaririnta. Ya yi saurin shafa addu'a ya miƙe da kyar, dan sai yanzu ya tuna da batun suturar jaririn ma. Da ƙarfin hali da kuma ya gama cike-ciken takardun aka ba shi gawar bebin a ambulance suka tafi gida, dan ya riga ya kira limamin masallacin da suke sallah na cikin estate ɗinsu. Yanzu da a gida yake cikin 'yan uwansa da komai an yi shi a tsanake, amma yanzu ba shi da mai masa, dole ya daure duk wani ciwo tafi yayi. Sai bayan da aka gama jana'izar bebin da ya saka Muhammad Bashir, kafin ya shiga gida, duk da asibitin ya kamata ya koma, dan shi kada ya san abin da yake ji a jikinsa. Bayan ciwon kan yanzu har da zazzaɓi ne yake neman kama shi. Adda na zaune zuru a falo ya tura ƙofa ya shiga. Da bala'in sauri ta tare shi tana faɗin, yanzu Bashir daga fita tun jiya sai yanzu zaka dawo? Ina Amira? Tun jiya nake kiran wayoyinku a kashe gaba ɗaya. Hankalina ya tashi. Har suna fi na kira na gaya musu. Da ta ce Naziru zai taho a jiyan ma, amma babanku ya hana. Wai ai da babu lafiya za a sani. Na ganka kai kaɗai, ina ita Amiran? Kila magantalanku kuka tafi kawai kuka banna a gida ni kaɗai kwal kamar mayya. Bayan ka san baƙin halin 'ya'yanka ba kula ni suke ba. Kujera ya samu ya zauna don ba zai iya tsayuwa ba. Kafin ya ce mata tana asibitin. Na shiga uku, me ya same ta? Ba dai wata matsala ba ce ko? Ada ta faɗi tana dafe ƙirji. Sai ya jim, kafin ya ce mata ki shirya. Bari na watsa ruwa mu je. Ya daddafa ya ƙarasa ɗakinsa. Da sauri Ada ta shiga ɗakin da take ta ɗauko wayarta da mayafi, ta dawo falo ta rafka tagumi, jikinta har tsima yake. Tana nan zaune ta jiyo hon daga waje. Har za ta leƙa sai ga Bashir ya fito daga ɗakinsa. Ya ta sai a sannan ma ta fahimci layi yake idan yana tafiya. Haka ta bi bayansa suka fita bayan da ya ce ta kulle gidan. Suka hau motarsa da ya saka Samuel ya ɗauko suka koma asibitin. Sun tadda Amira a zaune suna ‘yar hira da matar da ke ɗaya gadon. Tana ganin sa ta takwarkwashe fuska ta saka kuka. Adda ta yi kanta da sauri tana tambayar ta lafiya, musamman da bata ga cikin Amiran ba. Sai ware ido take gefe da gefe tana neman jinjiri. Bashir ko yana ganin ta fara kukan ya juya ya fice. Ba shi da buƙatar ƙarin damuwa a yanzu. Ɗakin da aka kwantar da shi ɗazu ya koma. Yana shiga suka ci karo da likitan nan, ya kuwa rufe shi da faɗa kamar zai masa duka akan ina ya tafi. Wa ma ya ba shi izinin tashi daga gadon da har zai kama hanya ya tafi wani guri. Shi dai haka ya koma ya kwanta. Sai da ya karya da abincin asibitin da san babu ɗanɗano ko kaɗan, kafin aka masa allurai har da mai saka shi bacci. Nan da nan kuwa baccin ya awon gaba da shi. Ƙarfe 5 na yamma aka bashi sallama daga shi har Amira, dan babu abin da yake damunta, sai dai ta koma gida kuma ta ci gaba da jego, Allah ya ba da rayayye a gaba. Musa abokin shi da ya biya duba shi bayan sun taso daga aiki ya roƙa da ya kai shi gida saboda gujewa surutun Adda da saka mota su Samuel ya kai su gida. Tunda ta samu labarin mutuwar jaririn nan fa take ta kuka da hawaye yadda ka san ita ce ma Amira. Gombe kuwa babu lokon da labarin nan bai isa ba. A cewa ta da an saki Ma'u, bakin asirin da ta yi wa Amira na kata yawa a gidan bai karye ba. A yi kuwa duk inda za ta shiga sai ta je ta nemo makaransa, sai dai bakin ciki ya kashe ta. Amma Amira sai ta haifi 'ya'ya a gidan Bashir. Suna shiga gidan ya wuce ɗakinsa. Wayarsa da ya saka a silent ya ciro daga aljihunsa, jin tana vibrating. Ya gane lamba da ta kira duk da babu suna. Bala ne. Da mamaki ya riƙa kallon wayar. Rabon da su magana tun wancan ranar kusan wata nawa yanzu. Lokaci ɗaya wani ɓacin rai ya taso masa na tuna da furucin Bala akan Ma'u. Sai kawai ya ajiye wayar ya shiga cire rigarsa, yana ayyana dalilin da zai sa Bala ya kira shi a yanzu bayan abin da ya faru. Har yana tunanin zai sake haɗa wata hulɗa da shi ne? Alwala ya shiga ya ɗauro dan an kira sallar magariba. Har zai zira aljihu saƙo ya shigo akai-akai daga lambar Bala. Ya ja tsaki ya fita daga ɗakin yana ƙoƙarin goge saƙon. Dan idan ma haƙuri yake bashi to yaya a banza.
Dan shi da shi har abada. Har ya iya kallon fuskarsa, ya ce idan da matar da ya rabu da ita za ta yarda ta aure sa a matsayinsa na amininsa. Ai wallahi in ba mu kullun aljanna ba ne a hannun Bala, baya sake kula shi. Shi ma sai dai idan shi kaɗai ne yake raba sannan. Iƙama da ya ji an tayar ta saka shi ya jefa wayar a aljihu ba tare da ya goge saƙon ba, ya ƙarasa saurin tafiyarsa. A masallaci suka haɗu da sa Aliyu, kallo ɗaya masa ya sunkuya da kai, shi ma bai tsawwala ba. Yana kallo suka fice daga masallacin, duk da yana son magana da Aliyu. Dole su canza wani plan ɗin, tunda wannan ya rushe. Dan ba fa zai zuba ido yana ji yana gani ya rasa Ma'u ba. Sai da ya sallah isha kafin ya kamo hanyar gida. Kiransa aka yi daga gidan abincin da ya musu oda, ya ɗaga ya ƙare musu kwatance, yana kashewa saƙon Bala da ya buɗe ɗazu bai kai ga gogewa ba, ya dawo kan wayar. Ina taya ka baƙin cikin yin wub da tsohuwar matarka da aka yi. Gaskiya Bashir ka cika mara sa'a, tunda har ka rasa mace irin Asma'u. Abin da aka rubuta a saƙon kenan. Ya ja wani tsaki kamar zai tsinke harshensa, ya goge saƙon. Ransa a bala'in ɓace ya shiga magana kamar wani sabon kamu yana cewa wallahi Bala gamona da kai ba zai yi kyau ba. Saboda bala'i ba za ka fita daga sabgata ba? Shikenan, Allah ya haɗa mu, za ka maimaita abin da ka rubuta yanzu. Ni da Ma'u kuwa mutu ka raba, sai dai baƙin ciki ya kashe duk mai yinsa. Taɓe. To ai ba Bala ne zai maimaita abin da ya rubuta ba, anti ce za ta ƙara jaddada maka shi yanzu kuwa. Wai, har na hango wata guguwa da ƙura ta taso. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.